بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah, abun bauta na gaskiya, wanda babu wanda ya cancanci ibada sai shi. Shi ya cancanci ibada a cikin mala'iku da mutane da kuma aljanu. Shi ya cancanci ibada ga na farko da kuma na ƙarshe. Allah shi ne ya halicci kowa da komai, shi ne mamallakin kowa da komai, shi ne mai sarrafa kowa da komai. Allah yana da kyawawan sunaye, yana da kuma siffofi maɗaukaka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki alheri, muna neman ya tsare mu daga sharri. Allah, muna roƙonka ka amsa mana. Ya Allah, muna masu tabbatarwa da kai ka cancanci ibada ta gaskiya, waninka bai cancanci haka ba, mala'ika ko annabi, ballantana sauran abubuwa waɗanda duk ake bauta musu koma bayanka. Ya Allah, muna roƙonka duk ni'imar da muke cikinta kai kai mana, duk abin da muka kuɓuta na sharri kai ka tsare mu. Ya Allah, muna roƙonka alheri, muna neman ka tsare mu daga sharri. Ya Allah, muna neman amsawanka domin tsarkinka, ya rabbal alamin. Yan uwa musulmi, muna sha a wannan da wanda ke da irin nawa shafi na 153, inda yake cewa faslun fil qawli ala Allah bi ghairi ilmin. Wannan fasalin zai karantar da mu hukuncin faɗan magana a jingina ta da Allah ba ilimi. Wa yali dhalika fi kibaril mafsadati alqawlu ala Allah bila ilmin. Abin da ke biye da shirka wurin girman banna shine sakin zance ga Allah ba tare da ilimi ba. Wannan zancen da za a faɗi ba tare da ilimi ba fi asma'ihi, akan abin da ya shafi sunayen Allah, wa sifatihi, da sifofin Allah, wa af'alihi, da kuma wato ayyukan Allah, wa wasfihi bi diddi ma wasafa bihi nafsahu, da kuma siffanta Allah da kishiyan abin da ya siffanta kanshi, wa wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kuma kishiyan abin da manzon shi siffanta shi da shi. Fa hada ashaddu shay'in, wannan ne mafi tsananin abu, munafatan, wurin koruwa, wa munaqadatan, da kuma yin tufka da warwara, likamali mallahul khalqu wal amru, wato kamalan wanda halitta tashi ce shi yayi, shi kuma ya mallake su. Haka nan abin da ya shafi umarni shi ma nashi ne shi kadai. Mun gane ai ko? Haka nan abin da ya shafi umarni shi ma abin da ya shafi wato abin da yake kyakkyawa da kuma abin da yake alheri da kuma abin da yake kaɗaita Allah, shi ake cewa wato al'amru, ma'ana al'amarin da Allah ya umarni da shi na alheri, na kaɗaita shi da kuma dukkan nagarta, duka wannan na Allah ne. Wa qadhun fi nafsi rububiyya, da kuma yin suka ne ga ainihin rububiyar Allah, ma'ana abin da ya shafi cewa Allah ne ya halicci kowa da komai, kuma halittan kowa da komai mallaka Allah ne, sannan sarrafa kowa da komai Allah ke yi. Khasa'isur rabbi, da kuma abin da yake banci Ubangiji. Wa in sadara zalika ni ilmin, idan hakan ya taso daga ilimi, fa huwa inadu aqbah min ash-shirki, wannan kangarewa ne mafi muni daga shirka, wa a'zamu ithman inda Allah, da kuma mafi girman laifi a wurin Allah, wanda yake yana sane siffanta Allah da abin da Allah bai cancanta a siffanta shi ba, dan bai siffanta kanshi da haka ba. Na'am.
To shafin ba iri ɗaya ba ne ba, ni na nan yana ba da 153 ne. Sunan fasalin za a duba alƙawlu ala Allahi bi ghairi ilmin, nan za a duba. Da wani zai ba na shin da iri ɗaya ne gani, sai a buɗo sai a duba shafin duka gaba ɗaya. To yau ga inda nake yanzu nan, shafi na 134, an karanta paragraph na farko, za a tashi daga paragraph na biyu daga shi sai kuma a shiga shafi na 135. An ga wurin ko? Inda yake cewa alqawlu ala Allahi bi ghairi ilmin, daga nan ke za a tashi. Yace fa innal mushrika, shi wanda yake mushriki, al-muqirra mai tabbatar da mai al-muqirra bi sifatin rabbi, wanda ya tabbatar da sifofin Allah mahalicci, khairun ya fi alheri min al-mu'attil, daga wanda ya kore sifofin Allah, al-jahidu li sifati kamalihi, wanda yake jayayya game da sifofin cika na Allah madaukakin sarki. Kama anna man aqarra bil mulki lil maliki, kaman yanda wanda ya tabbatar da mulki ga shi sarki, walam yajhad mulkahu, bai jayayyan mulkin shi ba, wala sifat allati istahaqqa biha al malik, haka nan sifofin da shi wannan sarkin ya cancanta, lakin sai dai ja'ala ma'ahu sharikan, ya sanya mishi abokin tarayya fi ba'd al-umuri, a cikin wasu al'amura, taqarruban ilayhi, wai dan su kai shi kusa zuwa gare shi. Khairun ya fa alheri mimman jahada sifatil mulki, daga wanda ya jayayya ga sifofin sarki, wa ma yaqumu bihi al-maliku malikan, da abin da sarki ke zama sarki da shi. Hadha amrun mustaqirrun, wannan al'amari ne tabbatacce fi sa'iril fitar wal uqul, a sauran wato ainihin zubi na halittar mutum da kuma abin da ya shafi tsaftataccen hankali. To fa ainal qada fi sifatil kamali, ina suka game da sifofi na cika, wal jahdi laha, da kuma yin jayayya gare su, min ibadatin, daga wata ibada wasita wacce take tsaka-tsaki, bainal ma'budil haqqi, tsakanin abin bauta na gaskiya, wa bainal abidi, da kuma shi mai bauta. Ya taqarrabu ilaihi, yana wai kusa zuwa gare shi, bi ibadati tilkal wasita, ta hanyar yi ma wannan tsanin ibada, i'zaman lahu wa ijlalan, dan girmamawa da darajawa a gare shi. Fada'u ta'til, cuta ta wofuntarwa, hadha da'ul udan, wannan cuta mai karya garkuwar jiki, allazi la dawa'a lahu, wanda bai da magani ko wacce ba ta da magani. Wali hada, saboda haka ne haka Allah ya labarto an imamil mu'attila, daga shugaban masu yin wufi da siffar Allah, Fir'auna, shi Fir'aun, annahu ankara ala Musa ma akhbara bihi, yayi ma Annabi Musa musun abin da ya ba labari da shi, min anna rabbahu fawqa samawat, cewa Ubangiji na yana saman sammai. Faqala, sai ce, ya Hama nubni li Sarhan la'alli ablughu al-asbab, ya kai Hamanu, ka gina min gini mai tsawo wanda zan taka, ta iya yiwuwa in kai zuwa ga waɗannan sababbai, asbabas samawati, sababbai na sammai, fa aqtadiya ila ilahi Musa, dan in leka abun bautan Annabi Musa, wa inni la azunnuhu kadhiba, ni zaton da nake mishi shi Annabi Musa ƙarya yake, har akwai wani Allah bacin ni, in ji Fir'auna. In gane ko? To shi yafi kowa wofintar da sufa Allah.
واحتج الشيخ أبو الحسن الأشعري في كتبه على المعطلة بهذه الآية. Wannan malami da ake ce ma Abul Hasan al-Ash'ari ya kafa hujja a littafan shi akan waɗannan da suke kore sifofin Allah, sai ya yi amfani da wannan aya wajen kafa musu hujja. Wa qad zakarna lafzahu fi ghairi hadha al-kitab. Malam sai ce sai dai a wannan littafin ne ban kawo ba, amma akwai wasu littafan da muka rubuta mun faɗi lafazin wannan maganar tashi. Wal qawlu ala Allah bila ilmin, faɗan magana ga Allah ba ilimi, wa shirku da shirka mutalazimani, haɗe suke ba su rabuwa. Walamma kanat hadhihi albid'u almudillatu jahlan bi sifatillah, a lokacin da muke tabbatar da cewa wa'annan bid'o'i masu batar da mutane, wato jahiltar sifofin Allah ne, wa takdhiban ƙaryatawa ne, bima akhbara bihi an nafsi, da abin da Allah ya ba da labari ya kanshi, wa akhbara bihi anhu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzan shi ya ba da labari akai, ina dandan kangare musu wa jahalan da jahilci, kanat min akbaril kaba'ir, sai hakan ya kasance daga mafi girman laifuka. In qasurat anil kufr, in ma har ta takaitu daga zama kafirci. Wa kanat ahabba ila iblis min kibari dhunub, kuma wannan ya fi soyuwa ga iblis daga manya-manyan zunubai. Kama qala ba'du salaf, kamar yadda wani daga cikin magabata yake faɗi, albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'asiya, yin bid'a ya fi soyuwa ga iblis daga sabo. A wurin iblis, wanda yayi zina da wanda ke kashe kai da wanda ke sauran abubuwan banna, to da duk zai bari ya kuma yayi bid'a, shi ya fi son haka ma, ya fi son bid'a fiye da su. Li'anna al-ma'asiyata yutabu minha, domin duk wanda yake aikata sabo ai yana tuba. Kuma zaka ga 'yan bid'a kamar yadda kowa ke kiyayewa kada ya sabo, zaka za su kiyaye ba za su sha giya ba, dan Allah ya ce ka a sha, ba za su yi zina ba, ba za su yi duwaɗi ba, ba za su yi caca ba, ba za su zubar da jini ba, ba za su ci dukiyar wani ba, duk za ga za su kiyaye. To shi iblis ba shi ne damuwar shi ba, abin da yake so a canja addini, dan daga bid'a ma sai tsallakawa kafirci. To shi yasa shi a kafirtan ya fi mishi, a yi aikin da Allah ba zai ba da lada ba ya fi mishi. Ya san duk mai aikata laifi bai cikin kwanciyar hankali, za a wayi gari zai tuba. Shi ko mai bid'a gani yake yi daidai yake yi, dagewa yake yi, a yi ta tsalle-tsalle ana ihu. Shi yasa har za ka ji da yake yanzu zamani ne irin na intanet, har za ka ta jin ana kawo hotunansu, ana hakaito abin da suke yara, matasa da tsofaffi, maza da mata, za ka yi ta gani. Wani ma in ka gani za ka yi rantsuwa cewa anya wannan ko babu haɗi da ƙwaya, inda za ga tsoho yana tsalle-tsalle yana birgima yana wannan, kai ba haka kaɗai ba ne ba, har da haɗi da ƙwaya. In gane ko? Kun san da can baya ma an yi tsiya nawa yake ba da labari, kala rawi yake cewa ce ai wasu star ake ba su, ina jin giyan nan star ne yake faɗa, ce star ake ba su. Kaga mutum yana haya gurzuma kanshi cikin dami, yana duk shi ma'anan yana lalube a cikin dami na mutane, ya je yana yi ko cikin dawa yana murza kai yana lalube, duk san manzon Allah ne ya kai shi ga nan zikirin yake haya haukace. Tun dama sun ce ai kai zikiri kai ta yi sai ka haukace. To shi ne wani malami ce ko kuma haukace ai ba ibada. Wannan malam Abdul Wahab yake cewa, ya ce majnun mahaukaci, ya ce marfu'un anhu alqalam, wanda aka ɗauke wa alƙalami kenan. To in haukace kuma ai ba ibada kenan, shikenan kuma an aje shi a gefe duk da ya riga ya haukace. To kaga shi yasa abu bid'a bala'i ce, laifi shi lalle ne duk mai tsoron Allah ko wani abu zai zo gan shi zai tuba, zai tambaye ya ake ya tuba. Ka kalla mutumin da ya kashe rai 99, shi da kanshi ya je yana tambaya da Allah ya zai ya tuba, so yake tuba zuwa ga Allah, kuma a ƙarshe ya tuba, kuma ya mutu akan ya tuba, rai 100 ma ya kashe, ya tuba kuma Allah ya karɓi tuba. To bid'a kuwa idan mutum yayi hanya ce ta shaidan ya ce. Shi yasa Ibn Fodiyo, Shehu Dan Fodiyo ne da muka sani, zaka ji yana ce musu albid'u shaytaniya, bid'o'in shaidan.
Su ne wanda mutum yana zaton lada yake samu ko daidai yake, alhalin bai samun komai, ba a rubuta mishi komai. To abubuwan ɓanna ne. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Shi yasa a wannan Dr. Ahmad na biyu ki wanda ake ce mishi Dr. Ahmad Bamba, an fi sanin shi da haka, tunda shi ya ce babu abin da ba su yi ba na ɗariƙa, duk wasu mukamai sun yi tarbiyya, sun yi menene, sun kai matakin wato cewa domin abin da za ka je ana cewa ɗin nan ‘yan wahadatul wujud wanda za ka ji sun ce komai Allah ne, to su abin da suke nufi komai Allah ne kuma babu lahira, babu maganan hukunci na maganan da za a yi na lahira babu shi. Su ‘yan komai Allah abin da suke yake ce. To duk wata ɗariƙa da kaga an yi ta, an yi ta idan ta zamanto kishiyar sunnan manzan Allah. Ɗariƙa da zaka ji an ce Tijaniya ne, Naƙashabandiya ne, mecece dididin an yi ta idan ta zama kishiya ga sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah madaukin sarki ya kare mu. Wa qala Iblis la'anahu Allah, Iblis Allah ya tsine mishi albarka ya ce, ahlaktu bani adama bi dhunub, na halakar da 'yan adam ta hanyar zunubai, wa ahlakuni, su kuma sun halakar da ni bi la ilaha illallah, da cewa la ilaha illallah. Me yake nufi? La ilaha illallah ta gaske, ba wai ta wanda za a zauna a yi ta faɗi a yi ta faɗi ba. A'a, la ilaha illallah da ma'anarta, ma'anan kore duk wani abin bauta a zuciyarka, a bakinka, a kuma aikace. Ka kore baka bauta wa kowa, duk wani nau'i na ibada baka wa kowa, ka ce illallah sai Allah kaɗai, Allah kaɗai kake wa, baka yi wa kowa bauta sai Allah kaɗai. Wannan abun yana damun shedan, yana yi mishi ciwo ta inda kenan ba za a yadda a bauta wannan Allah ba. Don wannan shine laifi da ya fara zama mai nauyi a doron ƙasa, kuma dan Allah da kanshi, dan Allah da kanshi ya yaƙi shirka, shi yasa ya dinga aiko manzanni ɗaya bayan ɗaya dan dai yaƙar shirka saboda girmanta. Saboda girman shirka, shi yasa Allah bai wadatu da aiko manzo ɗaya kawai ba, aka dinga aiko da manzanni har sai da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda daga shi kuma ba za a sake yin wata al'umma ba, ba za a sake yin wata al'umma ba daga shi. To wannan ne dalilin da yasa Allah ya dakatar da aiko wani manzo, domin ba za a sake yin wata al'umma, wannan al'umma ba za ta wuce ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da la ilaha illallah wajen koran bautar kowa da tabbatar da bautar shi shi kaɗai ta hanyar aiko da manzanni daban-daban, lokuta daban-daban, aiko manzanni da aiko annabawa. Wanda ya zo da sabuwar shari'a shine manzo, wanda kuma ya zo ƙara sabunta shari'ar da ta gabata shine annabi. Mun fahimta ko? Wanda ake ce ma ar-rasulu shine wanda aka aiko shi da shari'a wacce take sabuwa, wacce ta saba ma shari'ar da ta gabace shi. Shi kuma wanda ake ce mishi annabiyu shine wanda aka aiko shi dan ya sabunta abin da aka aiko manzon da ya gabace shi. To shi yasa duk manzo annabi ne, dan baka zama annabi, baka zama manzo sai ka zama annabi. To amma ba dukkan annabi ne manzo ba, wani iyakan annabta Allah ya bashi. Allah ya naɗa shi annabin shi, amma ya sabunta manzancin da ya gabata. To wanda ko aka bashi manzanci da annabta, shi an bashi shari'a ce wacce take sabuwa, kamar shari'ar da aka ba annabi ta saba ma shari'o'in da suka gabace ta ta wajen ɓangaren rassa. Shari'ar Annabi Isa ta saba ma shari'ar Annabi Musa ta wasu ɓangarori. To haka ne. Wa ma'alumin, sanannen abu ne, ya ce wannan abin da ne suke matsanta min da shi shine faɗin la ilaha illallah wal istighfar, kuma suna neman yafiya Allah in sun yi laifi. Falamma ra'aytu zalika, a yayin da na ga haka ya yaɗu cikin su, ga yawan tabbatar da bauta Allah kaɗai, Ga kuma neman tuba, neman yafiya wurin Allah. Yayin da na ga haka, basastu fihimul ahwa, sai na yaɗa san zuciya cikin su. Fahum yuznibuna, shikenan saboda san zuciya sai kaga gashi suna zunubi, wala yatubuna, ba sa tuba. Li'annahum yasabuna annahum yuhsinuna sunna, domin zaton suke yi su sun yi a kyautata aiki, ba su buƙatar tuba. Sai su rudu da aikin da suke yi, ga laifi sun yi wa Allah, sai su ki neman Allah ya yafe musu saboda aikin da suke yi sun rudu da shi. Wa ma'lumun, sanannen zance ne, annal muzniba, lalle mai aikata laifi, innama dararuhu ala nafsihi, abin da ya jawo na cutuwa zai tsaya ne akan shi. Wa ammal mubtadi, idan mutum yayi zunubi, zunubin shi kadai ya shafa. Wanda duk yake yin zunubi, zunubin na shafan shi ne shi kadai. Wa ammal mubtadi, amma wanda yayi bid'a, fa dararuhu ala an-naw'i, to cutar wanda yayi na wato bid'a yana nan akan duk wannan abin da yayi, wannan nau'in da yayi. Wa fitnatul mubtadi, ita kuma fitinan mai bid'a, fi asli dini, a tushen addinin take fadawa. Wa fitnatul muznibi fi shawa, shi kuma fitinan mai zunubi, wato fitinan ɓangaren sha'awa take fada ma. Wal mubtadi, shi dan bid'a, qad qa'ada lin nasi, shi ya tsare wa mutane ala siratil lahil mustaqim, shi ya tsare mutane zuwa hanya wacce take miƙaƙƙiya, ya tsare hanya. Ya suddu ma'anu, yana katange mutane, yana tunkuɗe mutane daga hanya. Wal muznibu, shi ko mai zunubi, laisa kadhalika, ba kamar haka ba ne ba. Asali ma shi abin kyama yake zama a wurin mutane. Wal mubtadi'u, shi kuma dan bid'a, qadihun, yana suka fi awsafir rabbi, game da sifofin Ubangiji, wa kamalihi, da kamala Allah. Wal mudhnibu, shi ko mai zunubi, laisa kadhalika, ba haka yake ba. Wal mubtadi'u, dan bid'a, munaqidun, yana mai tuka da warwara, lima ja'a bihi rasulun sallallahu alaihi wasallam, game da abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Wal asi laysa kadhalik, shi ko mai sako ba haka yake ba. Wal mubtadi'u yaqta'u 'ala an-nasi tariq al-akhirah, shi wanda yake dan bid'a yana yanke wa mutane hanyar lahira, suna tafiya shikenan sai yanke gadan. Wal 'asi bati'u sayri bi sababi dhunubi, shi ko wanda yake aikata sako, matsalar shi tafiyar shi ba ta da sauri saboda zunubin shi ya jawo shi ya dankare. Wannan shine bayanin da malam yayi. Allah ya kare mu. Faslun fi zulmi wal udwan, wannan fasalin zai mana bayanin zalunci, wal udwan, da ƙetare iyaka, ƙetare haddi wajen zalunci. Thumma lamma kana zulm wal udwan munafiyayn lil adli, tunda dai kai da kanka ka gani zalunci da wuce gona da iri munafiyayn lil adli, sun kore adalci, allazi qamat bihi as-samawati wal ardu, wanda dukkan sammai suka tsayu da shi, sammai da ƙasa duk sun tsayu ne akan adalci. Wa arsalallahu subhanahu rusula, Allah tsarkaken sarki ya aiko manzannin shi, wa anzala kutuba, ya saukar da littafan shi, li yaquma an-nasu bil qisti, dan mutane su tsayu wato wurin tsare adalci. Kana sai ya kasance, me ya kasance? Ai az-zulmu, zalunci, min akbaril kaba'iri inda Allah, yana daga cikin manya-manyan laifi a wurin Allah. Wa kanat darajatu fil azama, kuma girman darajar shi yanda ya kasance, bi hasabi mafsadatihi fi nafsi, gwargwadon ɓannar da yake ga karan kanshi. Wa ka'anna qatl al-insani waladahu at-tifl as-saghir alladhi la dhanba lahu, kai ka ce kashe mutum, qatl al-insani waladahu at-tifl, kashe wanda mutum yayi wa ɗan shi ƙarami, at-tifl as-saghir, ɗan shi ƙarami, alladhi la dhanba lahu, wanda ko zunubi bai taɓa yi ba. Wa qad jabala Allah subhanahu al-quluba, alhalin Allah maɗaukin sarki ya halicci zukata ala mahabbati, akan san shi, wa rahmati, da jin kanshi, wa tufiya, da tausayawa alaihi, akan shi. Haka Allah ya halicci rayuka. Wa khassal walidaini, kuma sai keɓe uwa da uba, min zalika, daga haka ɗin, bi maziyatin zahira, da wani abu da ya keɓe su bayyananne. To fa qatluhu khashyata an yusharika fa qatalahu, Sai ya kashe shi khashyata an yusharikahu, dan tsoron ya tarayya da shi, fi mat'amihi wa mashrabihi wa malihi, a cikin abincin shi da abin shan shi da kuma dukiyar shi. Yin haka min aqbahi zulmi wa ashaddihi, ya daga cikin mafi munin zalunci da kuma mafi tsananin shi. Wa kadhalika qatluhu abawaihi, haka nan ɗa ya kashe uwa da uba, alladaini kana sababa wujudihi, wanda su ne dalilin samo shi a nan duniya. Wa kadhalika, haka nan qatluhu zata rahimihi, ya kashe washi ga ɗaya daga cikin ɓangaren, daga cikin ƴan uwan shi na zumunta, mata ko maza, ɓangaren uwa ko ɓangaren uba. Wata tafawatu darajatul qatli, sannan matakai na kisa na samun fifiko bi hasabi qubuhi, gwargwadon munin haka, wasihqaqi man qatalahu lis-sa'i fi ibqa'ihi wa nasiyati, da kuma cancantan wanda ya kashe shi din dan yunkuri wurin wanzar da shi da kuma nasiya a gare shi. Wanda hada, saboda haka ne kana ashaddu nasi azaban yawmal qiyama, wanda yafi kowa tsananin azaba a gobe kiyama, man qatala nabiyyan, wanda ya kashe annabin Allah, kaga ya toshe hanyar Allah, shi yasa yayi wannan kisan. Aw qatalahu nabiyyun, ko kuma wanda annabi ya kashe shi, duk wanda annabi ya kashe shi, kaga a wurin yaki kenan, manzon Allah ya kashe shi, ba kisa na haddi ba, a wurin yaki, wannan shi yafi kowa zama shaqi. Wa yalihi man qatala imaman adilan, wanda ke biye da wannan wurin laifi shine wanda ya kashe shugaba adili, kamar wanda ya kashe Ali ibn Abi Talib, da wanda ya kashe Umar, da wanda ya kashe Uthman. Kaga an kashe shugabanni adilai, to wannan yana biye da kashe annabi. Aw aliman ya'muru an-nasa bil qisti, ko kuma wanda ya kashe wani malami da yake umurtan mutane da adalci, kamar irin malaman da suke yin kira zuwa ga arayar da sunnan manzon Allah, a kuru bid'a, a hana shirka, a tabbatar da tauhidi. Akwai wasu wanda an kashe su, ya faru a wannan ƙasan. To wanda duk yayi haka kaga ya fada cikin nan, dan yayi kisa mai girma. Wa yad'uhum ila Allah subhanahu, kuma yake kiran su zuwa ga Allah tsarkakakken sarki. Wa yansahuhum fi dinihim, yake musu nasiha addinin su. Wa qad ja'ala Allah subhanahu jazaa'a qatlin nafsil mu'minati 'amdan al-khulud fi an-nar. Yace kuma hakika tsarkakakken sarki ya sanya sakamakon kashe rai na mumini da gangan, cewa sakamakon haka al-khulud fi an-nar, da wama cikin wutar jahannama, wa ghadabul jabbari, da kuma fushin Allah mai tsaurin kai, wa la'natahu, da tsinuwar Allah, shine nisan tafabawa da rahama, wa idadal azabil azim lahu, da kuma yin tanajin azaba mai girma ga wanda yayi. Hadha mujibu qatlil mu'mini amdan, wannan shine abin da ke wajaba ga duk wanda ya kashe mumini da gangan. Malam yamna minhu mani'un, muddin dai wani abin da ke hannuwa bai hana ba daga hakan. Wala khilafa, babu saɓani, annal islam alwaqi, musulunci da ya auku ba'da al, bayan kisa, tau'an, ta hanyar san da san shi, wa ikhtiyaran, da kuma zabin shi, mani'un, ya hana a mai wannan hukuncin. Mani'un min nufuzi zalikal jaza, ya hana a mai wannan sakamakon. Abinda ake nufi a nan, wanda ya kashe wani daga cikin wanda muka yi bayani, to idan daga baya ya musulunta, musuluncin shi ya kyautatu, to hakan ya hana wannan hukuncin da Allah ya ce zai yi mishi a gobe kiyama. Shikenan Allah ya yafe mishi. Wa hal tamna'u tawbatul muslimi minhu ba'da wuqu'ihi? To shi yasa yanzu tuban musulmi tana iya hanawa daga haka din bayan aukuwan haka. Fihi qawlani lis-salaf wal khalaf, akwai zantuka biyu ga magabata da kuma wanda suka biyo bayan su. Wa huma riwayatani an al-imam Ahmad, su ma ruwayoyi biyu ne daga Ahmad ibn Hanbal. Wallazina qalu, wanda suka ce la tamna'u tawbatu min nufudhihi, ko ya tuba ba zai hana zartar da haka ba. Ra'au, su suna gani annahu haqqun li adamiyyin, haƙƙi ne na ɗan adam, lam yastawfihi, wanda bai cika shi ba, fi darin duniya, a nan gidan duniya, wa kharaja minhu bi zalamatihi, kuma ya fice da gare shi ta hanyar zaluntar shi. To fala budda an yustawfa lahu fi daril adli, babu makawa sai an cika mishi a gidan adalci. Haƙƙi ne na ɗan adam, to gashi an kashe shi kuma ya fita daga cikin wannan duniya, ba a cika mai haƙƙin shi ba, to a gobe kiyama dole sai an cika mishi.
Haka su wayannan suka ce. Qalu, suka ce, fa mastawfahu alwarithu, amma abin da mai gado ya cika mishi, fa inna mastawfa mahdha haqqihi alladhi khayyarahu Allah bayna istifa'ihi, shi ya cika tsantsan haƙƙin da Allah ya bashi zabi tsakanin cika shi wal afwi an, ko kuma ya rangwame. Wa ma yanfa'u al maqtula min istifa'i warithihi, kuma abin da magaji yayi ga shi wanda aka kashe baya wato amfanan shi wanda aka kashe din. Wa ayu istidrakin li zalamatihi hasal lahu bi istifa'i warithi, to wani kuma abu ne riska ne ga zaluncin shi wanda ya tabbata gare shi ta hanyar cikawan mai gadon shi. Wa hadha asahhu alqawlaini fil mas'ala, wannan ne mafi ingancin zantukan guda biyu a wannan matsalar. Anna haqqal maqtul, cewa wanda aka kashe shi haƙƙin shi la yasqutu, bai faɗuwa, bistifa'il warithi, ta inda shi mai gado ya cika ta hanyar yafewa. Wa huma wajhani, fuskoki biyu ne su, li ashabi Shafi'i wa Ahmad wa ghairihima, daga almajiran wayannan malaman guda biyu, wayannan jagororin. Wara'a ta'ifatun, wasu ƙungiyar ta malamai suna gani annahu yasqutu bit tauba, shi wanda yayi kisa, wannan da ya kashe shi, to babu wani abun da za a ba a cika mishi a lahira matuƙar wanda yayi kisan ya tuba. Mun gane ai ko? Ta hanyar wato tuba da kuma cika ma shi wanda yake mai gado. Fa inna tauba, domin ita tuba ta hadu ma qablaha, da abin da ya gabace ta ta rusa shi. Wa dhanbu alladhi qad janahu, laifin da shi mai kisa ya jawo kanshi, qad uqima alayhi haddu, amma ya haddin wannan laifin. Qalu, suka ce, wa idza kanat tauba, idan dai tuba ta kasance tamhu atharal kufri was sihr, wato alama ta sihiri da kuma alama ta kafirci, tuba tana kore shi, tana shafe shi. Wa huma a'zamu ithman min al-qatl, kuma da kafirci da sihiri a wurin Allah sun fi kisa wato girma. To fa kaifa taqsuru amma huwa athar al-qatl, ta yaya za su takaitu daga goge wato alama ta ita kisa? Wa qad qabila Allahu tawbatal kuffar, alhalin Allah ya amshi tuban kafirai, alladhina qatalu awliya'ahu, wanda suka kashe masoyan Allah. Wa ja'alahum min khiyari ibadihi, ya sanya su kuma daga cikin zababbun bayin shi. Wa da alladhina ahraqu awliya'ahu, sannan ya kira wanda suka kona masoyan shi. Wa fatanuhum, suka fitine su, an dinim, daga addinin su. Wa da'ahum ila tauba, duk da haka sai ya ce su zo su tuba. Su waɗanda suka wato duk wani aiki, kamar yanzu ko Yahudawa, Allah yana kiransu da su tuba. Waɗannan masu kashe musulmi a Palestine, waɗannan masu tada fitina duk a ko'ina a duniya, fitina ta kashe-kashe, da fitina ta talauci, da fitina ta cututtuka, da fitina ta tsare-tsaren tattalin arziki da ake yi ƙarƙashin IMF da ƙarƙashin Bankin Duniya, da sauran tsare-tsaren da ake yi irin na haraji na sauransu, duk shiri ne na Yahudawa wanda suka kawo suka sa jama'a a cikin wahalaru iri-iri, banda kisa da ake yi. To amma duk da haka Allah yana kiran su zuwa su tuba, su musulunta, su ba addinin Allah, hakan zai zama yafiya a gare su in sun yi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya kai wannan manzo ka ce, ya ku bayi waɗanda kuka yi suka yi wa kansu banna, la taqnatu min rahmatillahi, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. A tuba din, in an tuba zai yafe. Malam yake cewa to fa hadha, wannan yin haka din, fi haqqit ta'ibi, a haƙƙin wanda ya tuba. Wa hiya tatanawal kufra fa ma dunahu, kuma hakan yana ɗaukan ma har kafirci da abin da kuma bai kai kafircin ba. Qalu, suka ce, wa kaifa yatubu al-abdu min adh-dhanbi, ta ya bawa zai tuba daga zunubi? Wa yu'aqabu alaihi ba'da tauba, kuma sai bayan ya tuba a zo a mai azaba akan laifin da ya nemi ma tuba. Hadha ma'lumun intifa'u, suka ce cewa wannan abu korare ne, sananne ne, fi shar'i llahi, a shari'ar Allah, wa jazaihi, da sakamakon Allah. Qalu, suka ce, wa tawbatu hadha al-mudhnibi taslimun nafsahu, tubar da wannan mai zunubin yayi ya mika kanshi ne. Wala yumkinu taslimuha ila al-maqtul, kuma ai baya kamata a ci mutum ya mika kanshi zuwa ga wanda zai kashe shi. Fa qama shari'u Kaga ba zai yi wanda ya yi kisa kuma ya mika kanshi zuwa ga wanda ya kashe ba. To fa qama shari'u, sai mai shari'a ya tsayar da waliyahu, waliyin shi, maqamahu, a matsayin shi, tunda ba zai ya mika kanshi zuwa ga wanda ya kashe ba. Waja'ala tasliman nafsi ilaihi wa taslimaha ila al-maqtuli, sannan kuma ya sanya miƙa rai zuwa gare shi da kuma miƙawa zuwa ga wanda aka kashe, bi manzilati taslimil mali, daidai yake da matsayin miƙa kuɗi, allazi alaihi, wanda ke kan shi, liwarithihi, ga magajin shi. Wani mutum na bin ka bashi sai ya mutu, sai ka ɗauko wannan bashin ka ba magajin shi, ai ka warware. Ba kuma za a ce har yanzu ana nan ana bin ka bayan ka riga ka biya, sai dai a ce baka biya ta hanyar mai kuɗi ba, ka biya ta hanyar magajin shi, to ai dai ka cika mishi. Fa innahu yaqumu maqama taslimihi lil mawruthi. To wannan yayi daidai da a ce wannan dukiyan tun wanda yake da dukiyan wanda za a gada din, da shi ne ka ɗauka kai tsaye ka bashi. To da baka ɗauka kai tsaye ka bashi ba, tunda ka ba magajin shi, daidai yake da a ce shi ka ba. Shine abin da suke faɗi. To malam yake cewa wata haqiqu fil mas'ala. To amma me abin tabbatarwa a wannan mas'ala? Annal qatl, yin kisa, ya ta'allaqu bihi thalathatu huquq, haƙi uku ne yake suka shafi kisa ko suka rataye kisa. Haqqullahi, akwai haƙƙin Allah, wa haqqul lil mazlumil maqtul, da kuma haƙƙin wanda aka zalunta wanda aka kashe, wa haqqul lil wali, da kuma haƙƙi na shi mafi kusancin wanda aka kashe. Fa idza sallama al-qatilu nafsahu, idan shi wanda ya kisan ya mika kanshi tau'an, da san shi, wa ikhtiyaran, da kuma zaɓin shi, ilal wali, zuwa ga shi majibincin wanda aka shi, na daman danda na sani, alama fa'ala, kan abin da ya aikata, wa khawfan min Allah, da kuma jin tsoron Allah, wa taubatan nasuhan, da kuma tuba wacce yake da nufin ba zai ƙara aikata irin wannan aikin ba. In dai bawa ya ka yasqutu haqqullahi bit tauba, to a nan haƙƙin Allah, tuban da yayi, wannan haƙƙin ya faɗi. Wa haqqul wali, shi kuma haƙƙin majibincin wannan mamaci yana faɗuwa bilistifai, idan an cika, aw sulhu, ko an yi sulhu, aw al'afu, ko an yi rangwame, an yafi. Wa baqiya haqqul maqtuli, sannan kuma haƙƙin wanda aka kashe shi ya rage. Yu'awwiduhu Allahu anhu yawmal qiyama, wanda Allah zai musanya mishi a gobe kiyama, an abdihi ta'ibil muhsin, daga bawan shi wanda ya tuba ya kyautata aiki. Wa yuslihu bainahu wa bainahu, Allah kuma zai yi sulhu a tsakanin wanda ya kisa da wanda aka kashe. To fala yabtulu haqqu hadha wala tabtulu tawbatu hadha. Anan ne haƙƙin wanda ya kisa ba zai ɓaci ba. Mun gane ko? Haƙƙin wanda wato Allah zai zamanto cewa haƙƙin wannan mai kisa na tuban da zai yi, Allah ba zai ɓata haƙƙin ba. Shi kuma wannan haƙƙin wanda aka kashe, Allah ba zai ɓata wannan haƙƙin ba. Wato wani zubin ko jama'a, idan muka zauna muka yi nazari, kaga idan ka ce ka yafe ma wani bawa, to me wannan yafiyar za ta biyo baya? Yanzu mutumin da kake bin shi ₦500 sai ya cinye ya ƙi biya, ya mutu ya tafi, kai kuma baka yafe mishi ba. To a gobe kiyama fa abin da za a ɗiban ma na haƙƙinka daidai wannan 500 ɗin ne. Amma idan ka ce ka yafe, tunda Allah na son yafiyan, wannan rangwamen da ka yi, to abin da za a ɗiba a baka ya fi girman wannan daidai haƙƙin da za a baka. Yanzu ga rangwame ka yi, ka kuma ƙulla zumunci, ka kuma kawo sassauci ga shi wannan bawa ɗan uwanka musulmi wanda barazana take kewaye da shi, ta iya yiwa daga nan kawai a tafi da shi wuta, kuma duk tare kuke sallah, duk ma in wata matsala ne duk tare kuke. To abun yin nazarin kenan. Mun fahimta ai ko? To sai dai fa kun san ƙasar mu gurɓatacciya ce, inda macutan za su san wannan, sun san su ce to tunda ma har ana yin wa'azi na a yafe musu, ai bari su ci gaba. Sun san malamai ba za su yi ƙasa gwiwa ba, za su cewa a yi ta yafewa, a yi ta yafewa. To kuma wannan ba shi ne abin da manzan Allah ya zo da shi ba, don manzan Allah bai so a cuci kowa. Shi yasa idan ana bin ka bashi baka biya ba, manzan Allah sai ba zai maka sallah ba in ka mutu. Dan wata ran kada wani ya sakaci ya ce to ni dai bari in biya bashi, dan kada ni ma in mutu a ce ya min sallah ya ƙi, dan saboda haƙƙi. Jama'a mun gane yadda abubuwan suke ko?
Kaga nan mutum duk sai ya yi balance ya gani. Akwai wanda ya cancanta ka yafe mishi. Kai da kanka in ka duba za ka cewa misali inda akwai haƙƙin ka a kan shi bai biya ba, in ka duba kai nazari ya cancanta ka yafe mishi, ka yafe mishi. Amma akwai masu renin wayo azzalimai, musamman yanayin shari'ar ƙasanmu. Koran da muke labari da wani alƙali ya ce kai ai su kusan ma sun fi son su ji an zo an kawo ƙara su ji an ce sulhu muke so a yi. Ce wallahi ya fi musu sauƙi. Domin aka ce shari'a za a yi, sai ga shari'a an shekara 20 ana yi, an shekara 30 ana yi. Mun fahimta ai ko? Haka za a yi ta yi. Yanzu akwai wasu 'yan uwana da aka ta shari'a, shekarar nan ta wuce shekara 40 ana yin ta. Sai a kwanan nan aka gama. Kuma a gama nan ba a kotu a gama ba, a sulhu aka gama. Su ne da kansu suka ce to yanzu mu mun yadda a yi sulhu. Aka zo aka haɗa aka zauna aka yi sulhu, sannan abin ya warware.
Wasu sun mutu.
Da wasu da yawa sun mutu. Wasu da yawa sun mutu. Akwai wanda shi ya ta ziga abun, ya ta ziga abun, yanzu girma ya kama shi. Dan a yanzu ya kai kusan shekara 80, shi ne ya tattaro dai ba da haƙuri ya ce duk abun nan ni na bata, amma da Allah ku yafe, da Allah ya taho a yi sulhu. Shi da kanshi duk abin can tun da ƙarfin shi ake ta wannan abu nan. To shi yasa akwai waɗanda suna nan su abin da suke, wani ma har cewa yake su wallahi ma sun fi so in aka ce ga wani property sun fi so su ji an ce na maraya ne. In na marayu ne suka ce ya fi daɗin ci, saboda ba za su iya tsayawa ba. Wallahi ba, kun san da yake muna hulɗa da alƙalai. Da muka ji wannan magana wallahi sai ta ban tsoro. Sun fi so an ce kaya ne ko su ji an ce ai wannan kayan marayu ne, ko wannan kayan ai na mata ne, ko wannan kayan ai na marasa ilimi ne, ko wannan kayan na wani wanda ba zai iya ba ne ba, to sai a ɗauka a yi ta yi, a yi ta yi. In an zo wanda yake ƙara ba wanda ya zo zai ƙara, kaga ba za a yi shari'a ba kenan. An sake zuwa baya nan, an sake zuwa baya nan, shikenan an ba mai kayan shi, shikenan an ba mai kenan, ya yi cuta kenan. To akwai wanda da haka suke ta ci kawai, da haka suke cin kayayyakin mutane, suna nan da yawa. Allah ya mana maganin su. To kaga irin wayannan ba a yafe ba. Kun gane ai ko? Irin wayannan ba a yafe ba. Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya nan sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba kenan ko?